Mu sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu muskirin haramun, ko a ya ce wal kullu muskirin khamrun, ko wa kullu muskirin haramun, ko duk wani abun maye ya ce giya ne, haka ne? Kuma ya ce duk wani abun maye, ya ce me? Haramun ne. Kai tsaye fiye halitta na sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun ne. Idan ku haramun ne, a matsayinki na musulma wanda Allah subhanahu wata'ala ya miki ni'ima, ni'ima irin ta musulunci, aka halicce ki, aka turo mana fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya karantar da mu, ya mana albishir ga wanda ya bi Allah, ya bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sakamakon sa aljanna. Mun san kamar yadda na fara, duniyar nan ba dawwama za mu yi a ciki ba. Sai muka dawo yanzu, dalili shine idan aka shiga matsaloli, kika shiga matsaloli, miji yana wulakanta ki, baya kula ki, baki yi tunanin cewa wannan hanya ce ta lalata miki jiki ba, hanya ce da ba zai kai ki ko ina ba, hanya ce wanda zaki da na sani tunda kina ta'ammuli da abin da yake haramun ne, abin da zai cutar da ke, wanda ko a zamanance mun sani cewa drinking alcohol is dangerous to health. Drinking alcohol, duk abin da yake giya, is dangerous to health. Yana nan ya zama menene? Cutarwa ga lafiyar ɗan adam. Amma matar aure idan ta shiga masifa yau, inda za ta kwantar da hankalinta, sai wata ƙawa ta zo mata. Muna ganewa? Sai wata ƙawa ta zo mata. Wannan ƙawa ita ce za ta koya mata, in kika sha kawai kika kwanta kika yi bacci, to shikenan, baki da matsala. Abu na biyu, ‘ya'yanmu yanzu, kamar yadda na fara faɗa, muna da ‘ya'ya mata masu sayarwa. Ki ga yarinya kankanuwa da ita, yarinya kankanuwa da ita tana sayar da shaye-shaye, ta iya sha kamar yadda za a yi. A nan garin bana mantawa, ko wani SS da na sani, lokacin da ake record din maganar shaye-shaye, ya ce ai yanzu Bauchi State sun ba suna topping a cikin masu shaye-shaye, ‘ya'ya mata. Ya ce akwai wata yarinya wata rana da suka kama ta, lokacin da aka zo kama su a gari, ya ce da aka bi yarinyar za a kama ta, ce wallahi su officers na SS, ta ce mutum shida suka bi ta, ba su iya kama ta ba, sai ba su taɓa ganin gudu irin wannan ba, ta gudu wallahi. Ya ce da ta dinga gudu, tana tsillawa, tana bi, tana bi, ya ce wallahi ba su iya kama yarinyar nan ba. Za ta sha abin da za ta sha fiye da yadda kike tunani. Muna ganewa? Abu na biyu, zinace-zinace, kamar yadda na fara ɗazun, muna daga cikin abin da yake damunmu yanzu al'umma. Wannan shaye-shaye da muke magana, wannan zinace-zinace da ake magana, ya zama ruwan dare gama duniya. A cikin wannan zinace-zinacen, dalilai suna da ɗimbin yawa, amma bari mu duba kaɗan daga cikin dalilan. Dalilan na matan aure yanzu, mazaje idan za su yi aure, su ɗauko yarinya su auro ta, ko su ɗauko mace su auro ta, za ki samu majority ba su da lafiya. Majority ba su da lafiya. Kuma idan ba su da lafiya, ba ɗauki wannan a matsayinsa na matsala ba, ba ɗauki wannan a matsayinsa na matsala ba. Abinda kawai aka ɗauka shine zai iya mu'amala da ke kawai aje, in akwai ci akwai sha kawai aje, ba abin da ya dame su, kawai aje, in akwai ci akwai sha, ba matsala ba ne, a tafi aje a yi auren a haka kawai, ta je ta zauna, ba matsala. Idan kika je gidan kika finding out cewa ba shi da isasshen lafiya, ba ki san gidan da zaki je ki gaya musu ba, wallahi ba kya zuwa gidan da zaki je ma ki buɗe baki ki ce zaki faɗa wai mijinki ba shi da lafiya, za a kore ki. Ke kuma halittan da Allah ya miki buƙaciya ne, ba za ki yi tunani ta wani hanya zan bi ba. Sannan gashi an sa a auren, an sa wali wanda bai san me yake yi ba, an sa wakili da shi ma bai san me yake yi ba. Wayannan waliyai da wakilan ba su ma san me ake so, wani lokacin ma ba a san waye suka daura auren ba. So you cannot go back to them ki faɗa matsalolin da yake damun ki a rayuwa, sai dai ki zauna. Daga nan sai ki ga sha'awa ya kama ta, wata da ƙarfin hali za ta riƙa kama mai gadin gidansu ko direban gidansu, ko ta fita ki ga tana zinace zinace a titi. Ku faɗa, ku sake faɗa, a garin nan akwai hotel ɗin da matan aure, wa billahi azim rahman, da matan aure suke layi da daddare, kuɗin matan aure daban. Akwai mutumin da ya gaya mun, ya ce idansa ya ga matarsa a nan gurin ya sake ta. Kar ki ji kamar labari. A hotel ya ganta da ido, amma ƙarshe ya yadda cewa laifinsa ne. Ya ce wallahi mun kai shekara 4 bana komai da ita. Laifin waye? Amma wannan shine mafitar? Shine mafita? Ba shi ba ne mafitan. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Sannan ya kamata mu sani cewa abin da ya biyo ba shine idan za mu zo muna zaune yanzu, wannan masifa na maganin mata, mace ce baki san lafiyar mijinki ba, Baki san ya yake ba.